Yadda kai da ɗan PRP ka ce da shi, da Allah ka tsallo ka mu za mu baka za mu baka, za mu tsaye da kai. Wallahi ku duk abin da za ka yi da shi ba zai zo maka NPN don ya tsaya zaɓe ba. Shi ga jam'iyyarsa kuma ba wanda zai fidda shi, ba kuma ya shiga dan yana neman wani abu, a'a kawai ya da aƙida ta su ce. Yadda mu muka aka sa constitution ko tsarin mulki na jam'iyyar PDP, an aro shi ne ko ce yawancinsa constitution na jam'iyyar NPN. Kuma a lokacin da NPN ɗin take mulki, to haƙiƙa ana yin democracy yadda ya kamata. A wani lokaci shugaban jam'iyya na jiha yana gaba da gwamnan jiha. Kuma a wannan lokaci na iya tuna muna magana da naman da sunan wane ne shugaban jam'iyyar na Bauchi, Allah ji ƙan Tatari Ali. Akwai lokacin da aka samu ɗan tangarɗa, Tatari Ali ce zai tafiya bai sani ba, da ya dawo kore ya bashi, ya bar Bauchi shugaban jam'iyya bai sani ba. Kuma ko Shagari in an tafi meeting yana nuna cewa shi ba shi ne shugaban nan ba, ga shugaba shi ne Akinloye. Saboda haka a wannan lokaci an yi dimokuraɗiyya. Amma a wannan kuskure na tsammani da dukkanin muka yi wanda mu muka kafa jam'iyyar nan ta PDP shine da muka kafa ta a duk arewa cikin waɗanda suka taru a kafa ta ɗin, in banda watakila ko Atiku, babu wanda ya nemi ya tsaya zaɓe don ya cike wani burinsa ko na a'a. Rimi Allah ji kansa ba yadda bai da ni ba, don Allah in zo in gwamnan na Kano ce a'a. Shekara 18 da suka wuce na nema Allah bai bani ba, inda a bar wanda baya wanda suka ƙarfi su ma su nuna. To wannan ina ganin shine kuskuren da mu na mutanen arewa muka yi. Dan a wannan lokaci da ya kamata a ce dukkaninmu waɗanda muke shugabancin nan, to muna da wani matsayi na zaɓe wanda shi za ta riƙe akalar ita dimokuraɗiyya ɗin. A to wannan ai gaskiya ne. In aka duba kai kanka in kai tunanin shekara 5 da suka wuce, wataƙila in kana da babur nawa ka saye shi? Yau babur akwai na miliyan 1 ma. Saboda haka in ka dubi dai yadda rayuwa ta talakan Najeriya yake yanzu, to in ka kasa kashi 10, wataƙila ya rasa kashi 6. To haka wannan ba dimokuraɗiyya ba ta yi shiri irin wannan ba. Kuma abinda in an fasara ta ita ce gwamnati ce ta jama'a saboda jama'a. To abin yanzu ya zama wani abu daban. Wataƙila wato gazawa ce ga 'yan siyasar wannan zamanin. Da wani lokaci mu da muka yi a wancan lokaci har kunya muke ga irin abubuwan da yake faruwa a wannan zamanin. Siyasar da muka yi baya ba ita ce yanzu ba. Dan a lokacin da muka yi siyasa kamar wadda dai active siyasa dan ita ce tsakanin NPN da PRP. To a lokacin nan siyasa ake ta aƙida. Da yadda kai da ɗan PRP ka ce da shi, da Allah ka tsallo ka mu za mu baka za mu baka, za mu tsaye da kai. Wallahi ku duk abin da za ka yi da shi ba zai zo maka NPN don ya tsaya zaɓe ba. Shi ga jam'iyyarsa kuma ba wanda zai fidda shi, ba kuma ya shiga dan yana neman wani abu, a'a kawai ya da aƙida ta su ce. Saboda haka babu wani tsari da aka yi wanda zai tabbatar da cewa Ana yin siyasa don jama'a ne, don al'umma. Amma ana cin bakin dimokuraɗiyya, ana cewa ita ake yi, ba kuma ita ake ba. Rikicewar wannan shine na farko sai mu koma ita kanta PDP da aka je aka yi convention a Jos. Abu ne wanda yake soja ne yake mulki kuma yake son zai miƙa mulki. To da sai a ƙyale mu da muka je Jos ɗin nan mu zaɓi wanda muke so, amma haka ba ta samu ba. A lokacin soja zai fita kuma yana ƙoƙarin ya ga cewa abin da ya bari baya ba zai zo ya dame shi daga baya ba. Ai magana ta gaskiya, duk inda gwamnati take a ƙasar wanda yake ba dimokuraɗiyya ba ta zauna da gindinta ba, to babu yadda za a ce za a zo a zaɓi wani magajin wani wanda zai fita bai ƙoƙarin ya tabbatar da cewa waɗanda duk suka shigo za su fahimci abin da suka yi kuma za su ɗora akan abin da suka yi. Wannan da yawansu abokaina ne kuma, amma in gaskiya ta zo a faɗe ta sai a faɗe ta. Ina cikin gwamnatin Jonathan, na masa minista na Foreign Affairs, kuma a bisa ƙa'idar constitution na Najeriya, ministan Foreign Affairs member ne na National Security Council. Saboda haka ni ina ganin ana zargin gwamnatin Jonathan cewa ba ta yi wani abu kan wannan ba. To wannan duk wanda ya faɗa ba daidai ba ne. Da lokacin da aka kafa, lokacin da aka ce za a yi zaɓe, ai gwamnati ta zo ta ce muna buƙatar a ƙara wasu lokatai. Aka yi ta zargi. Amma by the time da aka ba da lokacin da ya ƙare, aka ce a je a yi zaɓe. Duk polling booths na Najeriya a ko'ina yake an yi zaɓe. Me ka haka? Ai security ne. Kuma an yi dealing da wannan matsala a wannan lokacin. Sai bayan an kada shi Jonathan mun fita, sannan abubuwa suka sake dawowa. To ina ganin wato tushe ko ko in ce tubalin kafa dimokuraɗiyyar ai mu muka yi shi. Kuma da yawa waɗanda suka zama suna cikin waɗanda aka zauna aka taru aka yi, waɗanda suka yarda da dimokuraɗiyya ne kuma aka faro a kan ƙwaƙƙwaran tushe. To sai dai kuma yadda abin yake, idan da yawan mu an shuɗe, wanda muka ce mun zauna mun kafa jam'iyyar PDP ba mu da yawa. Ko da ƙaƙabarwa aka yi, amma an yi ƙoƙari iya yi yadda za a yi ƙoƙari a sa su wanda suka ƙaƙaba ɗin a kan hanya. Mun yi ƙoƙari kuma alhamdulillah har zuwa wani lokaci ai ba a taɓa yin kuka irin yadda ake kuka a ƙasar nan fiye da shekara 8 ko 9 da suka wuce ba. A lokacin ne abin ya taɓarɓare. To mun sami mulkin kai tare da su Malaysia ne, su Indonesia suna ɗan gabanmu da 'yan shekaru. Idan ka dubi su Singapore, in ka dubi inda suke yau, ko India gata inda take a yau, India na san ke sun riga abin da wataƙila wajen shekara kusan 18 ko wani abu. Amma in ka dubi yadda suke da yanda muke, duk da ba in ban da Indiyan watakila, duk sauran waɗanda muka sami mulkin kai daga wurin Turawan mallaka sun kai wani matsayi wanda dariya suke mana. Je ka Malaysia, ka je Singapore, ka je duk waɗannan ƙasashe na ƙasar Asiya sun tafi, sun tafi sun bar mu. Me ya kawo?
Rashin samun cikakken dimokuraɗiyya tun da aka sami independent har zuwa yau. Amma waɗannan ƙasashen da ne maka magana, tun da suka sami mulki daga turawan mallaka, mulkin dimokuraɗiyya ake yi, kuma ana ƙoƙari ana tafiya ana gyara kurakuran da aka yi. Amma mu nan wurin in an kuskuren to ba za a gyara ba, ko kuma sai a zo a sake daɓa wani. Wannan shine matsalar mu.